Ina jan kunnen al'ummar jihar Zamfara su yi ma gwamnati biyayya wadda adda mulki.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri da ke tattaunawa da 'yan siyasa kama daga matakin jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. A yau a cikin wannan shiri muna tare da shugaban matasa na tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare, kuma sarkin yaƙin Dr. Dauda Lawal Dare, wato Alhaji Rabi'u Almadina. Masu kallon mu, sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku alkawali ko na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci na wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. A yau shirin yana tare da sarkin yaƙin Dr. Dauda Lawal Dare, sannan kuma shugaban matasan tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare na nan jihar Zamfara, wato Alhaji Rabi'u Almadina. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka da ya fama.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ranka ya daɗe, za mu so mu san ko menene takaitaccen tarihin rayuwarka?
To, takaitaccen ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Abubakar Ɗan Kullum, ina maka barka da zuwa. Takaitaccen tarihin rayuwata, an haife ni a jihar Zamfara, birnin Gusau. Ni haifaffen ɗan Gusau ne. Tun 99 da aka yi ma Zamfara jiha, ina mu'amala ta siyasa. Alhamdulillahi, cikin mu'amalolin da nake yi na siyasa, in cinci kaina cikin wannan abu, in cinci kaina cikin wannan abu, in bi wannan in ga cincinta shi ta man, in ga ta wannan bata man ba, har ni kai matsayin da nake yanzu. Allah kai ni yau na waye gari tun ina biyar wasu na zama jigo cikin jigajigan siyasar jihar Zamfara cikin yardar Ubangiji.
Masha Allah. Alhaji Rabi'u Almadina, ba a daɗe da buɗe yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. A matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya akan wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare. Bari mu fara daga matakin ƙasa. Shin wani irin shiri kuka yi domin ganin cewa kun cimma gaci ko kun cimma cin nasarar wannan zaɓe na shi Atiku Abubakar?
To, alhamdulillahi, mataki wanda muka ɗauka ko kuma wanda muke bisa akan ɗauka shi, na farko mun ɗauki mataki ne na yanayi da halayya wadda ƙasarmu Najeriya take ciki, wanda yake duka masani na harkar tattalin arziki na ƙasa ko so harka ta mulki ya san Najeriya na cikin halin ha'ula'i, wanda yake alhaƙiƙanin gaskiya idan Najeriya ba ta samu shugabanni ba suka yi kama da cincinta da kasancewa irin Atiku Abubakar, to har gobe muna cikin ƙila halin da muka fito muna cinta kanmu ga wanda ya fi shi. Dalilin mu wanda yake shi masani ne ka tattalin arziki na ƙasa, masani ne ka harka ta fasa ƙwauri, ta harkar kwastam, masani ne ta wurin harkar kayan shigowa Najeriya da harkar fita da suya. To, la'akari da dibin yanayi kuma ya yi san abun da ake ce ma mulki, saboda ya yi mulki tare da Obasanjo ake ce, ya yi vice president na shugaban ƙasa, yana da sirruka na mulki wanda yake ya sani. To, a wannan gaɓace muke tsaya muka yi nazarin meye alfanun da ya kamata mu tsaya mu wayan al'umma a kan shi na zaɓen shi, ko kuma na cewa muna son ya zama shugaban ƙasa na shekara ta 2003 cikin yawa Allah. Mun tsaya mun duba wannan, shine muke wayan ma al'umma shimfiɗan mu ta farko a al'umma kenan yanzu daga buɗe kamfe.
To, akwai ƙalubale Da ake ganin cewa a mataki na jihohi, kamar shi a His Excellency, a tsohon shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP, wato Alhaji Dr. Atiku Abubakar, yana fuskanta a ɓangaren jihohi. Ko me zaka ce game da wannan kalubalen da ake kira yana dan fuskanta?
Eh, alhamdulillah, shi ƙalubale ga duk wanda yake ɗan takara wajibi ne sai ka gan shi. Amma a cincinta ake magana a yanzu a Najeriya, jihohi da ake samun ƙalubale a kansu, ka san ita siyasa tana tahiya da abu guda biyu zuwa uku, wanda yake in ba a ma daidai ba za ka against in ba a ma daidai ba, wanda yake an yi man daidai zan faɗi ni ne a bisa daidai, kai ba daidai ba. To la'akari da ka san kishi har gobe na ɗan arewa akwai ɓangaren da yake ragagge, kishi na ɗan kudu akwai inda yake ragagge. Amma a cincinta ga wanda ya san miye siyasa, miye alƙalumma na siyasa, ya san in Allah ya so ya yarda Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, in Allah ya so ya yarda muna kyauta zaton shine shugaban ƙasa. Duka wannan abu sha ci kwaɗi ne na siyasa wanda yake ita farillar ta ce sai an yi haka. Za ka je ga wannan ka ji an ce kaza, za ka je a wannan ka ji an ce kaza, amma dai muna da tabbacin insha Allah shine shugaban ƙasar mu na shekara ta 2003 bi Allah ta'ala. Wannan ƙalubale ba zai ta muna da hankali
Har duk da cewa sarkin yaƙin jihar Zamfara ana ganin cewa kamar jiha ce wadda APC ka jagorancinta, kamar ba za ku iya kawo ta ba, me kake gani akan wannan?
So Allah ya taimake ka dan kulla, ai ita jihar Zamfara haka take da kasan dan damben da ya riga ya shiga matsawa ya yi tsaye-tsaye ne za a damben kohi, kasan hajjara ya kai safiya ta wayi. To haka zaɓe na shugaban ƙasarmu Dr. Atiku Abubakar to na shekara ta 2003, ita Zamfara dai ban ce wata ma jiha ba. To insha Allahu rabbi ba mu da haufin kowaye za a tsayawa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. PDP ta Zamfara ce yanzu insha Allah. Tun daga matakin shugaban ƙasa har matakin gwamna, to insha Allah PDP ta Zamfara ce.
Bari mu dawo a matakin jiha. Dr. Dauda Lawal Dare shine ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara.
Na'am.
Wani irin huɓɓasa kuka yi domin ganin cewa kun samu nasarar wannan zaɓe a matsayinka mai jagorantar matasa?
Alhamdulillahi, na farko huɓɓasar da muka yi, kasancewa mai gidanmu yana da alaƙa da ɗabi'a wadda take shi shugabanci wasu na gudu suna neman shi, shi gudu yake yi yana gudun shugabanci. Cincinta shi ta sa dole muka ci ƙarfin shi har ya hankura ya tsaya muna takara. Sannan abun da tsayawar shi ta zama na alfanu a Zamfara, tun yanzu muna da matasa waɗanda suke cikin Najeriya, jihar Zamfara ta fi kowace jiha samun matsaloli ga matasa akan lalacewa ta wurin harkar siyasa. Shigowar Dr. Dauda Lawal Dare ga hulɗar siyasar jihar Zamfara, Allah ya taimake mu da yawa. Yanzu za ka isko matasanmu da ake ce ma irin 'yan sara suka, za ka ce ma matashi ya zo ga kuɗi ya tai ya zo ya yi ma wani illa ko ya je wani abu wanda ba daidai ba, za ka ja ce maka no, ba shi a aikin shi ba, shi inci da cincinta yake biyayya. To wannan abun alfanun farko ga shigowar Dauda Lawal Dare ga siyasar jihar Zamfara kenan. Matakinmu na farko kenan, mun samu ci gaba a matasa, wanda yake matsayina na matashi wanda ke hulɗa da matasa. Ni yanzu a Zamfara duk wanda zai ba da labarin matasa ga halin rayuwarsu da yadda suke ciki, ina tunanin in ba zo na ɗaya ba da wahala a ce ma ni annabi insha Allah.
Masha Allah. Sarki, ko akwai wani irin ayyuka zan ce wanda shi Dr. Dauda Lawal Dare ya yamma al'ummar jihar Zamfara wanda ake ganin cewa ya cancanta ya zama gwamnan jiha?
Eh, alhamdulillah, sosai kuwa. Mu ayyukan mai gidanmu Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wanda muke yi ma Allah kyautata zaton shine gwamnanmu na 2023 jihar Zamfara insha Allahu, ya kawo ma jihar Zamfara ci gaba wanda yake tun 99 wani ɗa bai kawo ci gaban da Dauda Lawal Dare ya kawo jihar Zamfara ba. Shi ne ɗan Zamfara wanda an nan buwan shi an matakin farko wanda shi ya fara gwadin kishi ne ma jihar Zamfara kamfani ɗaya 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 har guda uku yanzu. Wannan mataki shi kaɗai ya ishe mu a yi kamfe a kan Dauda, kuma ya isa shi kaɗai a kan su mu ci zaɓen Allah su ya yadda. Number one, muna da kamfani na taki wanda yake cikin awa 6 muna hitar da tirela 5 Dr. Dauda Lawal Dare ya kashi jihar Zamfara. Muna da kamfani na shinkafa da za a yi aiki na gurzar shinkafa. Afirka gaba ɗaya babu wanda adda kamfani standing wanda ya so kaya wanda irin wa'anda Dr. Dauda Lawal Dare ya so ma jihar Zamfara, kuma za a yi aiki don neman ci gaba. Wannan abun alfahari ne gare mu wanda ya ishe mu kamfe jihar Zamfara. Dr. Dauda Lawal Dare shine ɗan Zamfara wanda an na farko ya hitar da kamfanin da ake yin tiles a Zamfara, a yi bulo na kamfani a Zamfara. Shine number one wanda a ɗan Gusau wanda ya taɓa yi muna haka, wanda babu wanda ya yi shi. Idan ka ɗauki ke daga nan wurin, akwai Federal University ta ƙasa wadda take da Dauda Lawal Dare ya shinhiɗa kwalta kusan kilomita 4 a cikinta. Shi ya yi su ba ƙarƙashin gwamnati ba, ba ƙarƙashin federal government ba, kaco kan ra'ayin kai ne matsayin shi da kishi ɗan Zamfara ya aikata wannan. Bayan wannan ya aikata fara masallaci cikin wannan. Sannan bayan wannan, Dr. Dauda Lawal Dare cikin jagorancin shi da arzikin da Allah ne ya yi masallatai jihar Zamfara da suke ɗaya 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 ɗaya, zan kai ka guda 10 still in gwada maka su wanda ba A nan cikin jihar Zamfara.
A nan cikin jiha.
Dr. Dauda Lawal Dare shine aka samu ɗan Zamfara wanda yake mai arzikin da ya ɗauki ɗan talaka mutum 110 ya kai su Togo karatu, wanda yake babu wani wanda ya biya sili cikin iyayensu har yanzu, ko da naira 5 ba a taɓa tambayar ka ba, kuma ɗanka bai walakanta ba akan inda yake neman ilimi.
To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. A za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai dora, sai a zakace mu. To, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na muku bayani a ɓangare na shirin a yau, shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana tare da Honorable Rabi'u, kuma shine Almadina, kuma shine sarkin yaƙin Dr. Dauda Lawal Dare, kuma shugaban matasa na tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare a wannan jiha ta Zamfara. Alhaji, bari mu koma ɓangaren matasa. Kana jagorancin matasa a wannan tafiya. Shin wani irin shiri kuka gani kuka yi domin ganin cewa an yi tsabtataccen siyasa a ɓangaren abin da ya shafi matasa?
Alhamdulillahi, shiri wanda mun ka yi a kan ɓangaren matasa mun yi, kuma yanzu muna bisa ga yi. Muna ba su tarbiyya ta cewa kullum hankalinsu ya da muna ja hankalinsu ga nuna cincinta ake ne ake biya yanzu a siyasa, ba ra'ayi ba kuma ba lalacewa ba. Muna nuna musu alfanun zaɓen wanda yake da spirit ɗin sanin ya za yi inganta rayuwar matasa. Muna wayan musu da kansu akan zaɓen wanda an mutumin gari da zaɓen wanda zai ceci rayuwarsu ga halin da take ciki. A Zamfara matasan a Najeriya gaba ɗaya ka duba, matasan mu na jihar Zamfara su ne na ko na matasa komawa baya. Mun yi karatu ba amfani da shi, ba mu da sana'a, ba mu da wani abubuwa na inganta rayuwa. Matashi safiya ta waye bai san inda zai na ba. Amma cikin training ɗin da muke ba su yanzu, muna nuna musu cewa na farko ga tarbiyyar da muke ba su don mai tsaftataccen zaɓe, ko gwamnati mu matasan da ke biyar Dauda ba su yi marashin kunya. Mai girma Dauda Lawal Dare ya shigo Zamfara, an taro shi tun daga Tsafe har muka zo gidan shi, awan mu 7 daga Tsafe zuwa gidan Dauda Lawal Dare, amma ko belbon gwamnati guda ba a taɓa ba saboda tarbiyyar da muka ba matasa cikin jihar Zamfara. Mun ba su umarnin cewa kada a yi kan tarbiyyar da muke ba matasa, sun ɗauke ta ta shiga kunnuwansu. Muna garkan mai girma gwamnan gobe nan motar gwamnati ta biyo ta wuce da lamineta, amma ko dangwarar ta ba ba ta wuce saboda tarbiyyar da muke ba su. Alhamdulillah, wannan mun samu wannan nasara cikin gudunmawar da mai gidanmu ya ba mu assignment muka ɗauka, shine muke amfani da shi a fannin siyasan mu. Yana cikin training ɗinmu na farko akan matasa. Tarbiyyar da muke ba su, training na biyu, muna ba su tarbiyyar cewa siyasar da muke yanzu ta inci ce, ba siyasa ce ta sare-sare ba ko ta shaye-shaye. Mu idan za a je taron mai gidanmu ko kuma za a je gidan shi, ba ma son mu ga matashi da makami ko da tsakanin shi da dan uwan shi ne, sai dai abin da baka rasa ba, ka san hali na siyasa. Ita ba za ka raba dan siyasa matashi dai da kake ƙoƙarin taro wannan, zaka ga wannan kamar shanu suke, ka taro nan, ka taro nan. Amma insha Allah cikin kashi 100 mun samu ƙoƙarin 80 ko kuma 70% insha Allah na ciyo kan matasa da waya musu da kanunsu akan wannan tafiya bi iznillahi ta'ala. Alhaji Abubakar Dan Kullum.
Daga ƙarshe, Alhaji Rabi'u Almadina, menene kiranka ga al'ummar jihar Zamfara ga akan wannan zaɓe mai karatuwa na shekara ta 2023?
To, abin da nake kira ga ina jan kunna al'ummar jihar Zamfara su yi ma gwamnati biyayya wadda adda mulki. Dalili na mulki na Allah subhanahu wata'ala ne. Mu ba mu da jayayya da Allah. Allah shi gada ma ɗauki mulki yabba mai girma gwamna. Muna mai biyayya matsayin shugabanci yana fitowa daga hannun Allah, Allah ya bashi. Amma muna da yaƙini mun kyautata mu Allah zato da ya bashi sai ya ba mai gidanmu insha Allahu. Shi a kiran da muke ma al'ummar jihar Zamfara, kada a yi siyasa ta gaba, kada a yi siyasa ta kashe-kashe, kada a yi siyasa ta sare-sare. Nasara wanda adda ita baya faɗa. Don haka mu muna kira ga al'ummar jihar Zamfara, ƙwanmu da kwarkwatanmu, birni da ƙauye, to mu tsaya mu kasa mu tsare. Baka da wani inci wanda ya kai ƙuri'a ka ita ce incinka. Ka hito da ita ka zaɓi wanda kake so a zauna lafiya, ba sai ka sari wancan ba ko za ka bugi wancan ba. Mu yadda da wannan ba. Kullum shine muke awareness ga al'umma, saboda muna son mu yi tsaftataccen zaɓe wanda yake muna son mu bar tarihi a ce tun 99 ba a taɓa zaɓe irin wanda an kai na shekarar 2003 ba, kuma yan Allah su da za mu yi shi da yadda Ubangiji.
To, muna godiya Alhaji da ka ba mu wannan lokaci kuma ka wayar da kan jama'a akan a zaɓen shi Dr. Alhaji Dr. Atiku Abubakar a Turakin Adamawa, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar PDP, da kuma shi kan shi Dr. Dauda Lawal Dare. Da fatar wani lokaci idan muka gayyato ka ko muka zo za mu ji ina aka tsaya kuma ina aka kwana. Sai mu ce muna godiya sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Alhaji Rabi'u Almadina, wato sarkin yaƙin Dauda Lawal Dare kuma shugaban matasan tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare da ke nan Gusau a jihar Zamfara. Masu kallon mu, ƙofa a buɗe take ga duk mai son tallata ɗan takararsa ko gwaninsa a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV. Za ku iya bibiyar mu kuma za ku iya turo mana saƙonni. Insha Allahu za mu karanta saƙonninku. A madadin shi kan shi Alhaji Rabi'u Almadina da ya ba mu lokacin shi, sai kuma 'yan uwa da suka taimaka mini wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin akwatunan talabijin ɗinku da wayoyinku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.